Hana ba, to ya zama al'ada. Kamar rawani. Rawani an saka zamanin jahiliya. Da musulunci ya zo, da ya umarni ba, bai hana ba. Kai sahabbai ma sun saka, kai manzo Allah ma ya saka. Amma ba inda manzo Allah ya umarni ce ka sa rawani. In akwai a kawo mana. Ƴan izalan ku kawo. Ko Allah ya ce a sa rawani, ku kawo. To amma tunda musulunci bai umarni ba, bai hana ba, yana nan al'ada. Wanda ya so ya yi, wanda bai so ba ya bari, ado ne. Wannan ita ce fahimta na addini na ilimi.
To, video na farko kenan, annabi bai yi ba ko bai hana ba, al'ada.
To ai ka kana ji?
Eh.
Aha, to ai kaga abin da yake faɗa a nan ya warware kansa.
Eh.
Idan ya ce annabi bai yi ba, to rawanin ai da kansa ya ce annabi ya ɗaura.
Eh.
Ka ji ɗaya?
Eh.
In kuma ya ce a'a, annabi bai ba da umarni ba kuma bai hana ba, saboda haka ba zai tabbata sunna ba sai annabi ya ba da umarni. Sai ka ce masa mu koma ga littafin ilimin hadisi, me ake nufi da sunna? Wa yuradu bis sunnati fi'luhu, qawluhu wa fi'luhu wa tikrarihi. Abinda ake nufi da sunna shine maganar da annabi ya faɗa. To a nan mun ji rawani bai faɗa a ɗaura ba. Ɗaya kenan?
Eh.
Saboda haka ɓangaren faɗa rawani bai zama sunna ba. To fi'iluhu, aikinsa, da annabi ya ce annabi ya ɗaura rawani ko bai faɗa ba?
Ya faɗa wa annabi ya ɗaura.
To shikenan, a babin fi'iluhu, aikin annabi, yanzu rawani ya tabbata sunna.
Ba al'ada ba kenan.
Ba al'ada ba ce, domin fi'iluhu ne, da kansa ya ce annabi ma da kansa ya ɗaura rawani. To tunda ya yarda annabi ya ɗaura rawani, to in muka koma kauluhu ba mu samu inda annabi ya ce a ɗaura ba, to mun samu fi'iluhu. Haka ne? To tunda mun samu fi'iluhu, to a ta'arifu sunna rawani ya shiga dan annabi ya aikata.
Na'am.
In kuma yana da wani littafin da ya cire fi'iluhu a matsayin ta'arifu sunna, ya takaita akan kauluhu ko amruhu, to ya nuna mana littafin a duniya. Harkan ilimi ai ba ɓuya ake da shi ba. Shi dai an ce rawani annabi ya aikata, to mu ko mun san a cikin ta'arifu sunna an ce maka huwa kauluhu aw fi'luhu, maganar da annabi ya faɗa ya ba da umarni kenan, ko kuma abin da annabi ya aikata. To shin zai cire wannan kalmar fi'iluhu ne a cikin ta'arifu sunna, tunda shi ba ya son rawani ya mai da rawani al'ada, ko dai fi'iluhu din yana nan? In fi'iluhu yana nan, to ba ruwan addinin musulunci da duba cewa abin an yi shi a zamanin jahiliya ko ba a yi shi ba. Ma'aunin dubawa shine shin annabi ya yi ko bai yi ba. Sannan kuma bai tsaya akan aikatawarsa ba, da tabbatarwarsa ma in wani ma ya yi, manzon Allah baya ganin abu wanda ba addini bai yi shiru a kai. In dai kai a gabansa, ai an aiko shi ne don ya shirya da mutane ko? In dai kai a gabansa ya gaba addini ba ne, wallahi ba zai maka shiru ba, zai hana ka. Saboda haka to tikrarihi, tabbatarwan annabi ma ba shi ya aikata ba, wani ya aikata, annabi ya tabbatar, ya zama sunna. To ina kuma ga shi da kansa ya aikata? So idan Idris yana son a tattauna akan wannan, farko tukuna ya koma ya je ya dubi ta'arifus sunna a wajen malaman usulul fiqh, a wajen malaman masalahul hadis, a wajen malaman ahlul fiqh, a wajen kuma malaman alwa'az wal irshad, duka ya gane ina suka karkata ga ma'anar sunna. Duk malaman duniya, sarki zaki, wanda duk zai maka ta'arifus sunna zai ce maka almurad bihi fi'luhu, qawluhu sallallahu alaihi wasallama, aw fi'luhu aw tikrarihi. Abinda suke cewa kenan sarki, abin da ake nufi da sunna maganar da annabi yayi ko kuma aikin da, au ɗin nan ba ko ba ne?
Ko ne.
Nan ko kuma aikin da yayi, kaga liktilaful jinsi ne yasa aka ce au. Idan ka ɗauki fi'iluhu sunna, to in ka ɗauki kauluhu sunna, to fi'iluhu ma me sunna ne, tikrarihi me sunna ne. To babban abun kunya da abun mamaki ne wanda yake iddi'a'in ilimi ya ce maka annabi ya yi abu amma kuma shi bai yarda sunna ba ne, saboda dama can larabawa suna yi. Shi annabi bai zo ya nuna maka abin da larabawa suke yi a da ba.
Ya zo ya koyar da kai addini ne. Duk abin da annabi ya yi addini ne. Duk abin da annabi ya aikata addini ne. Ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, haka annabi ya zo. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. To subulus salam shi da yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya tabbata daga annabi. To mun ga annabi ya daura rawani. To tunda ya daura rawani a ƙarƙashin bai ba da umarni ba, kauluhu kenan, to mu ji babu umarnin. Amma ka zo gaba kaɗan mana Idris, kaga kuma fi'iluhu, sai mu ga wani irin bayani za ka yi akan rawani a wannan wuri. Ko ta'arifin sunnan kenan a ce kauluhu kawai. Fi'iluhu baya cikin ta'arifin sunna? Ba wani littafi a duniya na ilimin hadisi ko na ilimin usul ko na ilimin fiqh wanda zai fassara maka sunna, wallahi babu shi. In akwai shi a nuna mu. Wanda zai fassara maka sunna ya takaita akan kaulun nabi ba tare da ya ce wa fi'iluhu ba. Ba wani littafi a duniya da ya kawo wannan. To ba ma fi'iluhu ba, tartibat ne har guda uku. Akwai maganar annabi in yayi umarni ko ya ce ayi, to sunna. Akwai aikin annabi in ya aikata, sunna. Akwai kuma tabbatarwar da annabi ke yi in wani yayi a gabansa bai hana shi ba, sunna. Ittifakin malamai na ilimi shine haka ake tarifin sunna. To ina son ya nuna min inda shi kuma ya ga inda aka cire wato fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin sunna, in yana da shi a littafin duniya ya kawo. Jahilci ne da takaitawa da yake cewa yan izalan Jos su ba shi inda annabi ya ba da umarni a yi rawani. Idan ma bai faɗa da bakinsa ba, muna gaya masa annabi ya aikata, to fi'iluhu kuma sunna ne a wajen malaman duniya ittifaki. In kuma ya ce ƙarya ne, fi'iluhu ba sunna ba ne, ya kama mana inda aka faɗi wannan.
To shai
Ya kama mana inda aka faɗi wannan.
Ga bidiyo da za
To ta to
Mu a sunna ba wani abu ƙarami. In dai manzo Allah ya yi abu, wallahi in muna da iko sai mun yi. In dai muna da iko sai mun yi, kuma sai mun yi kira da a yi shi. Sai mun yi kira a yi shi.
Shai, za mu maimaita.
Mu a sunna ba wani abu ƙarami. In dai manzo Allah ya yi abu, wallahi in muna da iko sai mun yi. In dai muna da iko sai mun yi, kuma sai mun yi kira da a yi shi. Sai mun yi kira a yi shi.
To ga kuma nan ya ce in dai manzo Allah ya yi abu, ko da ƙarami ne, shi sun yi.
Ban da rawani ko? To shi wato kaga abin da nake ce maka, Idris ba kan ilimi gaskiya yake abubuwansa ba, akwai tausayi gaskiya cikin al'amarin Malam Idris. Wallahi tallahi akwai tausayi gaskiya tsakani da Allah. Ni dai ina roƙon masa Allah, Allah ya fahimtar da shi abin da yake yi. Wato addinin musulunci addini ne wanda ko kana da kiyayya da wani, to a inda yake in ka zo ka tsaya kan mumbarin addini, to ba anan zaka hushe haushinka ba. Shi kana mumbarin addini kana wakiltan Allah ne da manzansa. Ko makiyinka yi abu mai kyau ka ce yayi, kuma ko masoyinka ne abin da ba daidai ba ka ce ba kyau. Sannan kuma na biyu, baka shiga cikin shaksiyat ɗin mutane akan mumbarin wa'azi. Kana dilin da laifuffuka ne, ka ce mutane su daina kaza, su daina kaza, amma shaksiyat ɗin mutane, annabi ba ɗabi'arsa ba ne, ba haka annabi yake yi ba. To a nan yanzu kaga Idris ya ba wa kansa amsa kenan, ya ce in dai annabi ya yi abu, to kaga fi'iluhu da muke faɗa wanda da can a baya yake, gashi yanzu ya faɗa da bakinsa ko?
Haka.
In annabi ya abu nan, ya ce in ya bada umarni ne, ya ce suna ba karmi in dai annabi ya yi abu. In dai annabi ya yi abu sai sun yi. To kuma shi kuma ya ce annabi ya ɗaura rawani, amma tun da baya son rawani ya ce rawani al'ada ne. To kaga irin wannan a ilimin hadisi, ka gane ko? Irin wannan a ilimin hadisi, ko da a zamanin malaman da ke dawwana hadisi ya zo, shi bai cancanci a karɓi hadisin sa ma.
A'a.
Yes. Ya bai cancanta ba wallahi. Ka koma ka bincika ma littattafan jarhu wa ta'dil, duk mutumin da yake da tanakudat yana faɗa ya warware, ya faɗa ya warware, ka gane ko? Ba karɓan hadisinsa, mutanakid ne, ba shi, yana da su'ul hifzi, yana da su'ul dabdi, ba shi da fahimta. Saboda haka kaga yanzu ya gama kashe kansa a nan, tunda ya ce in dai annabi ya aikata abu, komi kankantansa sai sun yi.
Kuma gashi annabi ya yi rawani lokacin shiga Makka, babban matsayi a musulunci, lokacin da aka yi fatuhu Makka ya yi rawani yana kan mumbarin wa'azi na Juma'a. A'a, duk waɗannan abubuwa yaushe kake tsammanin annabi zai ɗauko al'ada ya kawo masallaci? Yana annabin Allah, yana manzon Allah. Saboda haka Sheikh Albani da ya zo bayani akan wannan magana sai yake cewa wa ahsanu ma qila fil imama annaha sunnatun. In ji Sheikh Nasiruddin Albani, ba Albanin Zaria ba. Wannan maganar da ya faɗa kusan shekara 60 kenan. Yace wa ahsanu ma qila fil imama annaha sunnatun yusabu fa'iluha wala yu'aqabu tarikuha falaysat biwajibatin qad'an. Yace mafi kyawun abin da malamai za su faɗa akan rawani, mafi kyawu fatawan da malamai za su faɗi akan rawani, ita dai sunna ce. Me yasa Albani ya ce sunna ce? Don annabi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace yusabu fa'iluha, wanda ya ɗaura rawani dan koyi da sunnan annabi ana bashi lada. Wala yu'aqabu tarikuha, a matsayinta na sunna idan baka ɗaura ba kuma ba a cewa kayi laifi. Yanzu ni da muke hira da kai akwai rawani a kaina ne?
Ah, sab sab.
Ba a cewa kayi laifi. Sai ya ce amma falaisa bi wajibin qat'an, ya ce amma ku sani sun rawani ba wajibi ba ne fa, kai tsaye ba wajibi ba ne. To da Allah mu dama muna ɗaura rawani akan wajibi ne? Muna ɗaura rawani akan annabi yayi ne. Saboda haka mu kuma a wajen fahimtar mu ga ma'anar sunna shine duk maganar da annabi ya faɗa ko aikin da ya aikata, ko kuma ma abin da wani cikin sahabbansa almajiransa ya yi a gabansa ya gani ya tabbatar da abin, bai ce masa kayi laifi ba, shi ake cewa sunna. To yanzu saboda baya son rawani, a kasa ɗinsa na farko sai yake cewa in dai annabi bai ba da umarni ba, ba sunna ba ce. Kaji a ƙasar ɗinsa na farko. Sannan yanzu kuma ƙasar ɗin da kasa sai ce in dai annabi ya yi abu, in dai annabi ya abu komi kankantansa sai sun yi. To kaga bai ce umarni ba anan. To ka kaddara ma a ce a nan ɗin ma ya ce sai annabi ya bada umarni, shi ba iti ba mu'tamad bane, ba shi da ilimin da za a dogara da maganarsa. Shekara sama da 1000 malaman da suka yi tadawinin littafan musulunci a ɓangaren usulul fiqh, a ɓangaren matsalahul hadis, a ɓangaren ainihin wato ahkamu shar'iyya duka sama da shekara 1000. Bari in baka misali, ka dubi littafin nan na Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi wanda Imam wato Suyudi ya rubuta. Wannan littafi na Tadribur Rawi a Jami'atul Islamiyya ma a Madina shi ake karantar da ɗaliban kulliyatul hadis. Shi da ya zo fassarar sunna, me ake nufi da sunna, yace as-sunna urdifa bi annahu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama aw fi'luhu aw tikrarihi sallallahu alaihi wasallama. Yace abinda ake nufi da sunna shine faɗin manzon Allah ko kuma aikin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma abin da aka yi ya gani bai hana ba. To yaushe za ka ɓata mun lokaci bayan kai da bakinka ka ce annabi ya ɗaura rawani, inda ka ce ya ɗaura fi'iluhu ya shigo ko bai shigo ba? Aikinsa ɗin kenan ai. Saboda haka yana nuna alamar jahilci da rashin fahimta da hawan feda da ake wa addini. Ka zo ka ɗauki abin da annabi ya yi ka ce za ka yi ƙoƙari ka mai da shi al'ada. In dai annabi ya aikata abu, ko da can Larabawa suna yi, ya zama addini. Amma kafin annabi ya aikata, idan Larabawa suna yi, al'adar su ne. Sannan kuma na biyu cikin tambayar da kai mun, kace an ce mala'iku ma lokacin da suka sauko taimakawa musulmai dukkansu da rawani a kansu. Shin waɗannan mala'ikun nan ba su ne halittan nan da Allah maɗaukakin sarki ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna me ma yu'maruna? To kenan a nan in za mu fahimci ayar nan da kyau, ba su ɗaura rawani ba sai da Allah ya umarce su.
Na'am, na'am.
Sai da Allah ya me? Sai da Allah ya umarce su. Domin wa yaf'aluna ma yu'maruna ne, saukan da suka yi dan su taimaka wa musulmi da umarnin Allah, saukowa da siffar da suka zo da ita da umarnin Allah, to ciki har da rawanin da suka ɗaura ma Da umarnin Allah suka yi. Da umarnin Allah suka yi.
Na'am.
To tunda wa yaf'aluna ma yumaruna ne, sun zo da rawani. Sifa mai kyau ne zuwa da rawanin nan ko sifa ce mara kyau?
Sifa mai kyau ne.
Sifa mai kyau ne. To su ma al'adar Larabawa suke koyi da shi?
Na'am.
A lokacin fa sun zo ne za su yaki Larabawan masu bin al'ada wanda suke son su hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Ko ba abin da ya kawo su ba kenan? To wace al'ada ce Larabawan da suke yakan annabi a wancan lokacin suke da ita wanda za su yi kwafin daga sama wajen Ubangiji su sauko da shi?
Abin da ya kawo su.
Ai ba za ka ce wannan al'adar Larabawa ba ne. Idan Larabawa sun riki rawani akan al'ada, bari in gaya maka wani abu.
Na'am.
Wani abin da ke damun masu irin wannan magana, sai a ce maka Yahudawa ma akwai masu ɗaura rawani, Yahudawa ma akwai masu kaza, Larabawa ma na da da kafirai wanda ba musulmi ba sun ɗaura rawani. Duk ba su muke dubawa ba. Mu muna duba annabinmu ne. Shin da ya zo ya yi rawanin ko bai yi ba? Kowa ya tabbatar annabi ya yi.
Shai, ya haƙuri, inda zaka ba da minti ɗaya, kamar in an ce Yahudawa sun yi, wasu kafirai sun yi. Akwai malamin da muka zo da shi a nan, babban malami kamar Sheikh Abubakar Madatai.
Eh,
Ya karanta mana, nuna mana wai ai maballi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka muna na shi kaka.
eh, eh,
A kuma mun san ai wasu Yahudawa masu ma suna da riga su sa maballi.
ƙwarai.
Amma aka kuma nuna cewa kankana na kankana
Eh, eh,
yana so sosai. In ka kankana domin Annabi yana so, shi ma za ka samu matsayinka a cikin musulunci, bi ma'ana na kafirci.
eh,
To aka zo aka nuna cewa kuma gashi nan wannan ya nuna cewa ai wannan ma Annabi ya sa, kuma shi nuna cewa ai gargajiya ne, ko kuma nuna cewa ai taya ne a kai, ana dariya, ana izgili da wannan.
ƙwarai da gaske. Hmm, hmm,
Ya matsayin waɗannan mutane masu munana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma a cikin musulunci.
hmm. Duk mutumin da ya soki wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin musulunci, tabbas ya kai shi ga ridda. Domin bari in baka misali.
Na.
Lokacin da za a je yaki da musulmai ne ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma da aka wayi gari wasu sai suka soki sahabbai din, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban sannan sun cika cin abinci. Kaga dai cin abinci kawai suka ce.
Eh.
Ba wai wata kalawa suka ce suna da zurfin ciki, suna cin abinci da yawa. Lokacin da aka je aka ba wa Annabi labari, aka tambaye, suka ce ba su faɗi ba. Ka san abin da Allah ya ce?
A'a.
Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wala kad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. So duk abin da ya tabbata daga Annabi, ka tabbatar yayi kamar yadda yake cewa gashi a Buhari Annabi ya daura, to idan ya soki rawani ya soki Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya soki rawani ya soki Annabi ne. Wallahi idan mutum ya soki Annabi akan yana sani, ya kafirta.
Yasa ɗalibai masu comment suna tsiya da shi mai taya a kai, a yan gargajiya masu rawa, wato dukkan
Idan ka duba ƙwarai da gaske. Kafirci ne wannan. Wani zai ce maka ai Annabi ya sa alkyabba, ai Annabi ya ce kaza, ai Annabi ya je ya zauna a wani wuri. Duk irin maganganun da suke faɗa kenan. Su sun kasa gane isti'ana da kuma abin da yake shari'a. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai ɗaura rawani ba, zai iya tafiya da kansa lafiya lau ya je ya sallah ko ba zai je ba?
Zai iya.
To me yasa ya ɗaura rawanin? To rawani ba a isti'ana ba ne, addini ne. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka ce ai yayi tafiya ya je ya zauna a wuri kaza, yanzu zaka ce dole in ka je Makka ko kana tafiya sai ka tsaya a wurin? Ya zauna ne isti'ana dan ya huta. Shi kuma ɗaura rawani addini ne, shi yasa ya ɗaura. Shi yasa ya ɗaura. Dan haka bai zo ma a cikin maganan siyar ba, ya zo ne a cikin maganan ahadis, ya zo ne a cikin maganan sunan. Ai yanzu misali idan ka zo ka dubi Buhari, za a ce maka Jami'us Sunan li Sahihul Buhari, li Imam al-Buhari, Jami'ul mai Sunan, sunan littafin kenan. In ka dubi Muslim ma, Jami'us Sunan li Imam Muslim bin al-Hajjaj. Me yasa aka kira shi sunan? Duk abin da aka kawo maka a ciki ya tabbata sunan Annabi ne. To sai aka ce maka gashi nan a ciki ya ɗaura rawani, sun kawo. Gashi nan a ciki yayi kaza, sun kawo. To kai tun daga bangon littafin ma ka yi felin din littafin, baka gane abin da littafin ke karantarwa ba. Don an ce masa Jami'u Sunan ne.
Na'am.
To me yasa aka ce masa Jami'u Sunan? Don abin da aka taro a ciki ba al'ada ba ne. Abin da aka taro a ciki sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnan nan kuma imma qauliya, imma fi'liya, imma tikrariya. Dan haka duk waɗannan abubuwa guda uku ba wani malami a duniya da ya sai cire ɗaya daga ciki ya ce ya yarda da ɗaya. Idan kai haka nan, ka san abin da zai tabbata ga mutum shine afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Na'am.
Yayi imani ne da inda ya masa son rai kenan. Wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Don me? Domin ga abin da annabi ya ce, ga abin da malamai suka ce, sunnan annabi shine abin da ya aikata, ko kuma abin da ya faɗa, ko abin da ya aikata. Sai ka zo ka ce kai baka yarda da abin da ya aikata sunna ba ne, sai in ya haɗa da faɗi. To a ina kaga inda aka ce sunna baya tabbata sai in ya faɗa kuma ya aikata? Ina inda littafin yake a duniya? Ko kuma a ce maka sunna kawai yana tabbata ne ga abin da ya faɗa, amma don ya aikata abu.
Na'am.
Kai, wannan magana akwai jahilci a ciki gaskiya. Wai don ya aikata abu bai ce ku yi ba, shikenan. To wai akwai abin da annabi yake ba daidai ba ne?
Wa iyazu billah.
Sallallahu alaihi wasallam, akwai wani abin da annabi yake wanda ba daidai ba?
Wa iyazu billah. Na'am.
Ai abin da annabi ya aikata ya wuce a ce don ya aikata. Annabi ya aikata abu, kuma ka zo ka ce tun da bai ce ayi ba ba sunna ba ne, wannan alama ce ta jahilci. Saboda haka ina son tabbata maka duk yadda suka yi ƙoƙarin su kore sunnan rawani, ai mun karanta mun ga maganganun da suke koya daga inda suke cirowa, duk mun gani. Amma abin da muke cewa duniya shine, idan ka ce mun rawani addini al'ada ce, sai in tambaye ka, annabi ya zo duniya ne ya koyar da al'ada ko addini?
To, shine muhim.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan kuma na biyu, malamai fa da suka zo ta'arifu sunna suka ce kai sunna fa yashtamilu sifatihi al-khalqiyyati wal khulqiyya. Al-khalqiyyati wal khulqiyya, sifar annabi, hatta tafiyar da annabi yake in za ka iya koya za ka samu lada. Yadda annabi ke zama inda za ka iya koya za ka samu lada. Kai kalar tufan da annabi ke sawa inda za ka iya ɗauka ka riƙa sawa a haka nan kalar sifar da niyyar koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar annabi, to sai ka sami yardan Allah a cikin haka.
Allahu akbar. Duk da ba
To saboda haka a zo ƙwarai da gaske, balle muhimmin abu wannan rawani wanda Imam Buhari ya kawo shi a hadisi karara, Muslim ya kawo shi a hadisi karara, mala'ikun Allah su sauko da umarnin Allah fa suka sauko. Ni ina son tabbata maka a yadda na fahimci wannan aya, la yatuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, to ba su daura rawanin ba ma sai da Allah ya umarce su su daura.
Wato gaskiya aka bi siyakin ayan, bi ma'ana rawanin ma umarni ne na Allah kenan.
A to ai ba su saba wa Allah, kuma ba su yi sai abin da aka umarce su.
Na'am.
Ba su yi sai abin da aka umarce su. Don haka duk abin da ka gani kame da mala'ika da umarnin Allah ne. To don haka bai daura rawani ba sai da umarnin Allah. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama Allah ya ce mana wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. To malamin duniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi.
Don haka gare shi ne za mu koyi addini. To tun da gare shi ne za mu koyi addini, Allah bai bar sifar annabi ya fita daga tsarin addini ba. Allah bai bar ɗabi'un manzon Allah su fita daga tsarin addini ba, don duk abin da muka gani daga gare shi abin koyi ne. To haka nan hatta yadda annabi ke sanya tufafi addini ne. To rawani in mun ɗauke shi a cikin tufa, sunna ce ka ɗaura rawani kai tsaye ba ma hula, sunna ce ka ɗaura rawani akan hula, don duk annabi ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka malami ya ce maka wai a'a tunda annabi bai bayar da umarni ba, in akwai inda aka ba da umarni yan Jos ku kawo, sai mu ce maka ka takaita karatun ne, ci gaba. A tarihin sunna idan ka zo wajen maganar annabi to sai kuma me Idris ya ka tsaya a can. Sai kuma fi'iluhu. To tun da fi'iluhu ne kuma da kanka ka ce annabi ya ɗaura rawani, to yan Jos ba su baka ansa ba, ka ba wa kanka ansa.
Na'am.
Ya yi ai.
Na'am.
Fi'iluhu ko zai cire mana fi'iluhu a cikin tarihin sunna ne? To wani kuma zai iya ce maka a to tun da haka ne, ka san abin da nake fahimta sarki zaki.
Na'am Sheikh.
Da yawan abubuwan nan ni gani nake wasu ma da gangan suke yi. Yanzu misali hirar da kai da ni, na gaya maka cewa ko wanda suka yi challenging ɗinmu suka ce muna hujja da hadisin Abu Humaid Babu tahiya.
Na'am Sheikh.
Sai na yi dariya, na ce ba su gane ba ne, ai Imamul Buhari ma a babin tahiya ya kawo hadisin.
To.
Ka ji wani malami ya yi challenging ɗin wannan maganin?
A son ban ji ba.
To me yasa kuma shi Idris da muka je muka yi maganganu akan maganan sadal da kabdu lokacin da muka je a yi mukabala da shi a Bauchi, in dai gaskiya ake so ai mukabala kamar ma an gama ne. To oh, sun zo sun faɗi wasu hujjojinsu, to shi kuma sai ya hau kan mumbarinsa ya bi hujjojin nan ɗaya bayan ɗaya ya karyata su.
Oh, ko da bai zo ba ma sai ya biya.
Ko da bai zo ba, ai mun ba shi sako ai. Da sai abu hujjojin nan ɗaya bayan ɗaya ce maganan kaza da suka ce ga littafin, to ga littafin.